Gaba kan so wallahi ba na yi, ko za a ɓadda ni so yayi rawani a zuciya. Yau gani azzaka mai wuya sahiba ta hokije, tafiyar biri a yashi ta sanya ni na gaji. Wayawo ni duniya waye zai bani agaji? Guba ta so na sha cuta ta kama zuciya. Taƙaddama akan so ta sa za a ɓadda ni, hali na ha'ula nake wa za ya fidda ni. Cuta irin ta soyayya ta yi mini lahani, ta kau da fargaba ta yi min rauni a zuciya.
Faɗuwar gaba, faɗuwar gaba, faɗuwar gaba.
To wai ni abin tunani a nan, waye wannan dagen ne da zai zama annoba a cikin al'umma? Duk inda ka faɗe shi a dinga jin tsoro? Gashi ni fa soyayya yarinyar nan ta kama ni. Gaskiya ko ƙanwarsa ce ni fa ina ganin ba gudu ba ja da baya. Shi kenan, zan ƙoƙari in gwada in gani.
Salamu alaikum.
Amma
Abokina, wani ke faruwa ne?
Ah, to. Wai da Allah in tambaye ka mana.
Ina jin ka.
Wai waye dage ne?
Kai? Dage? Ina lokacin da wani gaya maka taɓa tambayarsa yake mana wani akan wannan yarinyar, yake ce mana akwai wani ɗan daba ba shi da imani. To shi ne Dage. Ba shi da imani kwata-kwatansa. Ya ce akan yarinyar nan zai iya kashe kowa.
Ka san wani abu ne?
Ina jin ka.
Yarinyar da na haɗu da ita jiya nake mutuwar santa. Ƙanwarsa ce fa.
Kai, abokina, kana cikin matsala. Ka yi soyayya da budurwarsa, ka yi soyayya da ƙanwarsa. Gaskiya abokina, kana cikin matsala. Yarinyar nan kai zaman mu ma da muke da kai zai gagare mu. Kashe ka ko ya kashe ni. Ni gaskiya ka ga ma tafiya ta.
A'a ƙawata.
Ina za ki haka?
Wallahi zan shiga maƙota ne.
Ok, dama na ce kwana biyu bari in zo in gaida mama.
Wallahi ba ta nan, ta fita.
To Allah ya dawo da ita lafiya.
Amin. Yauwa ƙawata, ina wannan gaye na ran nan wanda ya tare mu?
Ok, ina.
Shekaran jiya ina zaune a gida kawai sai na ga yaro ya aiko.
To ya aka yi san gidan naku?
Wallahi ni ma ban sani ba, kawai ganin shi ne a ƙofar gidanmu.
To. Na kina faɗa kina faɗa ko kin faɗa.
Har kin gano ni kenan.
Sai ka ce yau na san ki.
Gaskiya kan to mu je ki raka ni maƙotan mu dawo.
Shikenan, mu je.
To, gashi dai Allah ya kawo mu na rako ki gashi kin ƙaraso inda zaki.
Gaskiya ne.
To amma da Allah jiya ba muna tahowa mun haɗu da wani?
To kin ce min yaron yayan ki ne, kuma tun kike gan shi kika tsorata. Da Allah, me tsakanin ku da shi?
Yaron yayana ne. Kuma dama na faɗa maka yayana ɗan daba ne. Na tabbatar maganin da ya mana yanzu labari ya je gun shi. A yanzu haka ma tsayi wannan da muke yi da kai, wallahi a tsorace nake saboda komai zai iya faruwa.
Yanzu dai in zo in yi in tafi kenan.
Gaskiya. Saboda ba na son wani abu ya same ka. Zuwan shi nan matsala ne a gare ni.
Don haka ne bari in canza hanya saboda kar a zo a samu matsala kenan.
Gaskiya na goyi da bayan ka.
To shi kenan, bari in tafi, sai an jima ko?
To shi kenan.
Eh, ba ki tsaya ba, ba ki tsaya ba, ba ki tsaya ba.
Kai, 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 kai! Me haka, me ya haɗa ki da yayan? Me haka, tsaya, tsaya. Me ya haɗa ki da shi? A'a. Me haka?
Anti, ki bani in sassara yarinyar nan.
Kai yanzu duk tijaran nan taka ba za ka daina ba? Ka addabi 'yan titi, mu ma 'yan cikin gidan ba za ka bar mu mu zanna lafiya ba? Wai kai wani irin lalataccen yaro ne, eh?
Na hana ta kula mutane a waje amma bata ji ba yarinyar nan ko. Ki banni da ita kawai, anti.
To, a'a. To idan bata kula mutane ba, uban wa kake so ta kula? Ba za ta yi aure ba kake so ta zauna a cikin gida? Ku zame mun bala'i a cikin gida? Kai can ana mun hayaniya akan ka, ita ma so kake ta zauna, ba zan aurar da ita ba? Wannan ai rashin kunya ne.
Anti fa, yarinyar nan fa ke kike daure mata gindi take yin abin da take so fa.
Kar ka so ma nuna ni da wannan abun. In ba haka ba zan zabga maka mari, in tsinka maka mari, tunda kai baka da mutunci. Nutsu ki tsaya. Nutsu ki tsaya. Ka zo ka dake ta tana kusa da ni. Tunda iskancin naka ya kai haka.
Daure wa yarinya gindi tana wa
An daure maka, kai ba ubanka ne ya daure maka gindi kake iskanci ba?
Za ki fito ne wallahi suna yayyan ina daddatsa ki.
Ni ba ka hada da ni tunda rashin kunyar taka yayi kamari. La ilaha illallah. Shige, shiga ɗaki, ka biyo ta ɗakin. Mara mutunci, fitsararre kawai.
Manyan mata, Gimbiya Halimatu Sadiya. Kwana biyu.
To, yau kuma da zolaya ka zo?
Zolaya kuma? Kowa ya san duk ƙauyen nan ke babbar yarinya ce.
Gaskiya na gode.
Ah, ina zuwa haka kuma?
Zan je gidan ƙawata ne.
So,
Ko za ka raka ni?
Dan Allah, da gaske ke?
Da gaske nake ma. Ko ba za ka ba?
Ha ba ni ɗin me na ma isa? Mu je kawai.
To shikenan, mu je.
Ko? Gaskiya yau fa ina cikin farin ciki.
Ko na me?
A'a. To ya za a yi ni da na san cewa da kwata-kwata baki damu da ni ba, gashi kuma yau Allah ya sanya wai har so kike in raka ki.
Ta ikon Allah kenan.
Gaskiya to ni yau wace irin godiya zan ma Ubangiji na?
Kaga sai ni ma na yi ƙoƙarin na taya ka gode wa Allah.
Gaskiya ne, to godiya nake, amma yau jina nake yanda ka san ango.
Allah ko?
Saboda farin ciki ba?
Gaskiya to na taya ka da wannan farin ciki.
Gaskiya ne.
Kai, ikon Allah. Wai dama Halima tana so na amma take ta mun wulaƙanci a baya?
To yanzu gashi kuma na kamu da soyayyar Zainab. Ya zan yi da rayuwata kenan? 'Yan mata biyu a ƙauye ɗaya, gashi duka cikin cakwakiya. Yayan ɗaya makashi, saurayin ɗayar ma makashi.
Kana sa dariya yi sosai.
Ai ba haka ba ne, Kin ga dole ne ai zan yi murna, ko ba haka ba?
Zayyat. Gaskiya kan abun murna ne. To kaga mun ƙarisa, bari in shiga. Ka jira ni a nan ba in shiga na fito da ita. Allah ya sa ma tana gida.
To ba damuwa, sai kun fito ɗin.
To shikenan.
Matsoraci. Sai ka ce ba namiji ba?
Wallahi ba haka ba ne, to ai kin san yanayin yanda garin naku yake. Zinariya ta kenan. Wallahi na kullum daɗa kyau kike.
Zai ɗina kenan. Da a ce za a iya ciro zuciya da na ciro maka tawa, kaga zunzurutun so da ƙaunar da nake maka.
Gaskiya ne. To na gode. Ya sarauta?
Sarauta sai ko manya.
Amma dai ke kanki ke riga kin sani. Mu sai dai a kira mu sarakan, amma mulkin yana hannun su waye? Naku ne ai.
To ai mun kanmu mulkin baya tafiya idan babu ku.
To kuma haka ne fa. Gaskiya ne. Daga ina haka?
Wallahi kaga daga gida nake, mama ce ta aike ni nan ba ai zan karɓo mata saƙo.
To. A to gaskiya ya kamata ki sauri ki je ki karɓo mata saƙon.
Ko za ka zo ka raka ni?
Kai, a'a. Ai ina ganin ya kamata ke ki je saboda ina gudun kar mama ta kamar ni ne na riƙe ki.
To ai dama waye ya riƙe ni? Kai ne ka riƙe ni.
Gaskiya ne.
To yanzu yaushe za ka zo gidan mu zance?
Kai. A haba. Ki yanzu kina nufin kina so ki tura ni inda za a hallaka ni kenan?
Ta ya zan tura ka mahallaka ni da kaina bayan kai ne cikon, kai ne masoyina wanda nake so kuma cikon rayuwata? Ta ya zan yi ganganci da rayuwata in tura shi inda na san zai cutu?
Kar ki damu. Faɗuwar gaba asarar namiji. Daga yau na ɗaura ɗamara, na ja tunga na daki. Ko da zan mutu a kanki, ba gudu ba ja da baya, zan zo.
Ka tabbata?
Insha Allah, amma dai ya kamata ki tafi ɗin.
Shikenan zan tafi, amma fa ka tabbatar ka zo.
Insha Allah zan zo. Kar ki damu.
To shikenan.
Shikenan, sai an jima, a gaishe mu.
Dan Allah ina tambaya, gidan su Zainab ƙanwar dai.
Gidan suwa?
Zainab.
Wace Zainab? Kin san Zainab kuwa?
Eh, ƙawata ce.
Wai kice. Kawai
Ban san gidan ba ne.
San gidansu mana. Kika ce Zainab. Normal ne. Sai ke ma eh da alabuɗa ce kenan, dangin alabuɗa ne. Ai normal ne, ya kamata zo mu je a raka.
Faɗuwar gaba kansu wallahi ba na yi.
A ɓadda ni, so yayi rawani a zuciya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, masoya ma abota kallon shirye-shiryenmu wanda suke kan YouTube channel. Sunana Nura Mustapha Waye, ina kiran ma'abota kallo da su hanzarta su je sabuwar channel ɗinmu mai suna Sa'adatu TV domin fara kallon sabon shirinmu mai suna Dabar Zamani.
Ƙaryar yaro a gida yake, in ya so dawa ya zama nama.
Kai ka san da cewa wani naman ko an ci shi sai an yi amansa.
Ya dan mace kake magana.
Mai salo ne a gabanka.
Na jima ina neman wannan rana. Lillahi wahidin kahari ya haɗa.
Ya haɗa kuma ta zo.
Shirin fim ɗin Dabar Zamani shiri ne da ya zo da faɗakarwa da kuma wani sabon al'amari wanda yake koyar da mu wasu darussa waɗanda za su amfani ba cikin rayuwa. Saboda haka ina kira da masoyan mu da ku garzaya ku je Sa'adatu TV, ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa domin ci gaba da wannan kallon fim ɗin mai suna Dabar Zamani. Masoya, kar ku bari a baku labarin wannan shirin. Sunan shirin fim ɗin Dabar Zamani, channel ɗin kuma sunanta Sa'adatu TV. Sai kun zo.
Har ni zan kira ka so 11 baka ɗaukan min kira ba?
Hakika idan zuciyarki bata zama shaida ba a soyayyar da nake miki, to hakika idanuwanki da zuciyarki ya kamata su zama shaida akan san da nake miki.
A nan ma Naja'atu ce take zargin mijinta Imam da ma'amala da matan banza.
Da wa kake waya?
Naja'atu, me yasa kike da zargi ni? Bai kamata fa ki ringa shiga al'amurana ba. Kin san waye mijinki kuma kin san sana'ata.
Duk da cewar ta san ɗan fim ta aura. So da Zargi.
Au, ina matarka ba zan tambaye ka ba?
So da Zargi shahararren fim ne wanda ya ƙunshi abubuwa da dama, musamman rikicin ma'aurata sakamakon gudanar da wata soyayya ta bayan fage.
Me zan maka, Imam? Kai da kake burin hallakar da ni.
Abokina, kawai ka sake ta shine mafi a'ala.
What? Same?
Ka sake ta.
Matattawa?
Na ji, na karɓa uzurinka. Amma kamar yadda kake bawa matarka lokaci, ni ma ina so ka dinga bani lokaci na.
To da ta je ta aikata wani abin da ba daidai ba.
Kaga malam, dakata. Hakika sai yau ka tabbatar min da cewa wallahi kai
Ta gagara toshe kunnuwanta Da rufe idanuwanta ga mu'amalar mijinta da abokan ayyukansa mata.
Sakina! Sakina!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duk a cikin shirin So da Zargi.
Me ya faru?
Nemi shirin ka kalla domin ganin madakalar da shirin ke ɗauke da shi.
Imam.
Mashirin shirin Isa Ƙoƙi, shiryawa da kuma ba da umarnin shirin Salisu Akto.
Imam. Imam.
So da Zargi.